أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya tare da babban bakonmu kamar kullum, Malam Hassan Magaji, Malam Hussein Magaji, afwan. Barka da zuwa.
Barka da ma.
Insha Allah. Na'am. Masu kallon, da ya gabata ta da abin da ya shafa, sannan zama na biyu kuma an yi mana bayani kan rabe-raben likitoci ko kuma kashe-kashen abin da ya shafi likitoci. To insha Allah a wannan zama din muna tare da wannan babban bako namu, kuma ya mana tanadi kan abin da ya shafi aikin lafiya, ko kuma dama shi masani akan aikin lafiya, zai mana bayani akan abin da ya shafi kaman jinya kenan, ko kuma ɓangaren da ya kiwon lafiya din a taƙaice. To gafata malam, ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce kan tambayar da muke tafa da ita. Shin shi ma'aikacin jinya, wane ne ake kira da ma'aikacin jinya a taƙaice?
To jama'a masu kallon mu, barkan da saduwa wannan shiri namu.
Na'am.
Na farko, shi ma'aikacin jinya mutum ma'aikacin jinya wanda ake kira turanci nurse kenan.
To na'am.
Wato shi mutum ne wanda ya samu wanda aka horar da shi ta fannin ƙwarewa da kula da majinyaci.
Haka.
Ta fannin kula da lafiyar shi da ceto ran shi.
Na'am.
Wasan da yawa misali za a ga an ɗauki mutum an kai shi asibiti ko ya samu hatsari ko wani abu rashin lafiya. To shi wannan ma'aikacin jinyan, shi nurse ɗin, shi an ba shi wani tarbiyya, an koyar da shi ta yadda ya za a iya riƙe wannan majinyacin tun daga riƙe shi daga hannu da kwantar da shi a gado, ya za a ma tsara gadon tukuna, ya za a gadon a shimfiɗa, ya ake shimfiɗa gadon, shimfiɗanta gadon tukuna, sannan ya ake kwantar da mara lafiya.
Shimfiɗar gadon. Haka.
Mutum ne wanda aka bashi duk wani ilimi wanda duk ya san yana da wani ilimukan, ya kamata a yi magana da mara lafiya, ya kamata ya riƙe mara lafiyan, ya kamata ya kwantar da mara lafiyan, idan ciwon yana daidai yana tsanani lokaci kaza, ya mara lafiya ya kamata ya kwanta, idan ciwon kuma ya ƙara samun sauƙi, ya kamata ya kwanta.
Haka.
To mutum ne wanda yake yana da wannan ilimin ta yadda za a yi, shi yana da ilimin da za a yi taimaka ma mara lafiya na ceto ran shi da kula kuma da lafiyan shi.
Haka ne. Haka ne, kafin zuwan likita za mu ce.
Kafin kafin zuwan likita.
Haka ne.
To shine yana da ilimin su, kuma suna da matakai dama ilimi na daban na hawa uku wanda suke da shi akan wannan.
To Ma'ana mataki mataki Na'am.
Mataki mataki ne na ilimi ne wanda ilimin koyar ilimi ne wanda suka samu na yadda ake tafitar da mara lafiya a asibiti, ake kula da shi.
Haka ne.
Na farko akwai ƙaramin mataki na farko da ake kiran shi certificate.
To.
Wannan shi ne matakin farko.
To certificate ake ce masa haka.
Certificate ake kiran shi. Shi ne ake kiran shi general nursing da suke yi.
Haka ne. To na'am.
Za ka ana kiran shi da wannan suna. Certificate ne suke samu wanda an kai suna yin karatun na tsawon shekara 3 ana horar da su akan wannan fannin.
To Haka ne.
Sannan kuma akwai karatun da yake in ka gama sakandare sai a shekara 3 kana wannan.
Ma'ana daga secondary kenan aka to sai a shekara 3 kenan. Aha, suna irin makarantun da muke da su ɗin nan a nan da ke mu a nan
A nan ƙasashen, a nan za ka samu abu sosai, za ka samu akwai irin wayannan makarantun.
Haka ne. Na'am.
Mutum zai je a koyar da shi wannan ilimin har na tsawon wannan shekarun.
Haka ne.
Sannan kuma akwai ilimin, akwai kuma ilimin da ake kira na digiri.
To akan nursing ɗin dai.
Shine babban ilimi duka akan yadda zaka kula da mara lafiya da ake kula da majinyaci. Shine ake kira digiri.
Haka ne. To shi ma'ana shekara ukun farko zai zama kamar diploma kenan.
Shi kamar matakin na diploma yake shi wannan.
To haka ne.
Shi wannan shekara ukun da ake Certificate kenan.
Certificate kenan.
To shi kuma wannan mataki na shekara 4 shine shaidan babban digiri na farko da mutum idan yayi yana da wannan ƙwarewa.
Haka ne. Mataki na biyu kenan.
Mataki na biyu kenan.
Haka ne.
Da a ciki kenan. Ka gama ya ƙware kenan. Sannan kuma akwai wanda ya yi certificate ɗin nan, misali ya diploma, so idan ko kuma ya je ya ci gaba da karatun ya zama da cewa ya samu takardar digiri.
Haka.
Ko kuma ya je ya yi, akwai abin da ake ce mishi ake zuwa sai mutum ya je misali sai ya ɗauki wani ɓangare na ƙwarewa.
To.
Ya samu ake kiran shi post basic a turance.
To.
Misali abin da ya shafi ya karanta abin da ya shafi kiwon lafiya ne gaba ɗaya. Amma sai ya ɗauki, bari ya ɗauki ɓangaren ido.
To.
Ya ƙware a ɓangaren shi Inda likitoci suke yi.
Kamar dai yadda likitoci suke.
Yauwa, bari ya ɗauki ɓangaren ido. A bari ya ɗauki ɓangaren kunne. A bari ya ɗauki Ɓangaren ƙwaƙwalwa, ɓangaren lafiya ta ƙwaƙwalwa. So kowanne akwai ɓangare ɓangare irin na wannan.
Haka ne.
Su ma suna da wannan ɓangaren nasu.
To na'am. Haka ne.
Sannan har mataki na digiri na biyu ana yi, mataki na digiri na uku kamar a nan ƙasashen.
Eh. To.
Amma a wasu ƙasashen ba a yi. Amma kamar irin nan ƙasashen da suka ci gaba ana yi. Daga digiri na farko, digiri na biyu da har digiri na uku.
To. Mm. To zai zama mataki huɗu kenan.
Mataki duk huɗu ana yi a nan.
Mhm. Ma'ana shi nursing zai kai mutum yana da mataki huɗu kenan saɓanin uku in zai yi digiri na uku.
Eh, har za ka zama in zai yi digiri, zai yi digiri na uku a kan shi. Saɓanin wasu ƙasashe.
To haka. Eh.
Ƙasashen da ci gaba suna da wannan gurbin. Mu kamar ƙasashen mu da ba su gaba ba a samun wannan. Iyakan mutum yayi digiri na farko,
To. Mhm.
sai wasu ma sai a samu kawai ɗan digiri na biyu. To amma digiri na uku bai samu. Amma gana za ka digiri na ɗaya, digiri na biyu har digiri na uku a kan shi kiwon lafiya.
Akan shi kiwon lafiya ko jinya za a ce kai.
Ko eh, kiwon akan abin da ya shafi majinyaci.
Jinya. Mhm.
To za ka samu cewa wanda aka ce ma'aikacin jinya ne a nan ba ana nufin cewa shi kamar in kira shi PA na likita ba ne.
Eh. To.
Shi ma yana da wani ilimi nashi na daban wanda yake shi ma yana da wannan ƙwarewan a fannin shi kenan.
Eh. Haka ne.
So suna da wannan matakan, yana da wannan gogewan da ƙwarewa. Ya san ya mara lafiya ya kamata ya da shi, ya kamata ya kula da mara lafiya.
Haka ne. Haka ne. To kamar yadda aka bayani cewa mataki uku ne.
Yauwa shine. Na'am.
Aka faɗi shekarun farko shekara 3 wanda ake kira certificate kamar wanda yake a matsayin diploma ko diploma.
Na'am. Eh, digiri. Eh, diploma. Na'am.
To idan mutum ya yi wannan diploma ɗin zai je digiri, to sai ya ƙara shekara 4 kenan?
Eh. Yauwa to kaman, yauwa kaman wasu ƙasashen ko da ka yi wannan digiri, ai ka yi wannan diploma, so za su baka daman shiga ka je ka yi digiri na farko, sai su baka aji biyu.
Ko kuwa ya abin yake? Eh. Eh. Na'am. Aha.
To
Sai ya zamana ya je zai uku kenan a can ma.
zai yi shekara uku kenan kawai.
To.
Eh, zai yi shekara 3 ne a can kawai.
Mhm.
Abin da yake wannan ɗin yake samu kenan. Idan ka yi wannan ɗin sai a ce to ka dawo in kana so ka yi digiri na farko, sai a ce to ka dawo ka fara daga shekara na biyu.
Haka ne. Eh. Mm. To ma'ana ya yi diploma wanda ake a irin makarantun kusan kamar School of Nursing ko shekara 3.
Ka ga an ɗauke ma shekara ɗaya kenan. Eh, haka ne. Eh, shekara 3.
To sai ya ga bari daga certificate ne je digiri. To in ya je sai a bashi shekara aji biyu.
Na'am. Aji biyu.
Yauwa sai ya ɗora shekara 3 kenan wata.
Sai ya ɗora shekara 3 da kai kenan.
Ma'ana in zai yi digiri da diploma ɗinsa ya zama ya yi shekara 6 kenan.
Ya yi shekara 6 kenan.
Kuma ba a tsallake?
A ba a tsallake.
To ma'ana daga secondary a je ayi digiri ɗin kamar yadda.
Yauwa. A daga sakandare ana yi. In ana yin jarabawa in ka ci shi kenan za a baka dama ka shiga kai tsaye.
Aha. Mhm. Oh, ba sai yayi diploma ba, sai yayi School of Nursing ba.
Ba sai ka yi diploma ba. Eh, ba sai ka yi School of Nursing ba. In takardun ka suke kyau ka ci jarabawa sosai nasu da ake kuma aka zo aka yi jarabawa ka shi kenan za a baka kai tsaye ka yi.
Aha. Nasu. Aha. Sai je shekara 4 kawai ya yi digiri.
Sai ka zo ka yi shekara 4 shi kenan. Ka yi digiri kenan.
Aha. Ma'ana shi certificate da ake ba ana lalle ba ana buƙatansa ba ne.
Ba dole ba ne aka ce lalle. Kamar wasu ƙasashen babu a yin a lokutan za ka samu cewa babu gurbin yin digirin farkon ne.
Ah.
Za ka samu babu innan makarantun da suke yin digirin farkon.
Aha.
Sai dai makarantun da suke yin certificate ɗin shi diploma.
Haka ne. Certificate ɗin. Mm.
To za ka samu cewa da yawan mutane kuma sai su je su yi.
Haka ne. Na dai don samun abin yi kuma.
Dan a samu yayi abin da zai zagayo. Saboda wasu jami'o'in za ka ga kamar a sauran irin ƙasashen za ka ga ba sa yi. Ba sa yin digiri akan abin da ya shafi jinya ɗin.
Haka ne. To kawai certificate ake shi kenan.
Certificate kawai ake a sauran irin makarantu na kiwon lafiyan da ake da su a sauran ƙasashe haka.
Mhm.
To za ka shi sa za ka samu da yawan mutane sukan tafi su je su yi wannan.
Haka ne. Haka ne.
Saboda ba su samu daman yin shi digirin ba ne.
Mm.
Amma wasu ana samun wasu jami'o'in suna yi.
Mhm.
To kuma ka san ba da yawa ba duka kowanne ba ne zai samu daman shiga jami'a.
Haka ne.
Dole wani bai samu damar shiga ko takardar nashi bai kai ya shiga jami'a ba, jarabawan da sauransu.
Eh. Eh, gaskiya ne.
So haka to idan mutum bai samu damar shiga jami'a ba sai ya je ya wannan irin wannan makaranta shekara 3.
Haka ne. Sai dai yi wannan diploma ɗin shekara 3. Haka ne.
Na'am.
To kuma shi kamar digiri na biyu wanda aka fi sani da masters shi kuma shekara 2 ne kamar sauran courses ko kuwa?
Yauwa shi ma dama shekara 2 ne. Dama ce ma shi shekara 2 ne.
Aha.
Ka san shekara 2 ne zuwa 3.
To. To shi ma kuma za a yi project da sauransu rubutu.
Shi ma eh. Za ka yi komai da komai da rubutu da komai da komai da ake yi.
Mhm.
Za ka ɗauki fannin da za ka ƙware a kan shi.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
Wanne ne kake so ka yi wannan ɗin shi.
To haka ne.
Mm.
Ma'ana idan aka samu kamar wanda yake mai jinya, ana iya samun wanda shekarun da yayi na karatun wannan jinya ɗin kusan shekara 8 kenan ko 9.
Na'am. Ƙwarai. Eh, haka ne.
Mm.
Za ka samu ma'aikacin jinya wanda yake ya yi tsawon shekaru sai da ya je wannan ƙaramar diploma ɗin sannan daga baya ya je yi digiri ɗin.
Mm. Mhm. Haka ne. Wani kuma za a samu ya shekara 6 ko 7.
Ko bakwai.
Ma'ana bai yi diploma ba ya wuce.
Ya wuce ya yi digirin ne kawai. So ma'aikatan jinya da yawan wasu abin da suke ɗaukan su irin kamar a'a wani za ka same shi ma'aikacin jinya ne har digiri na uku yana da shi.
Haka ne.
Amma a fannin abin da ya shafi jinya.
To. Aha.
To in haka ne, meye bambancinsa da likita?
Ai yana da bambanci saboda tun farko shi wannan fannin shi na likitanci ne.
To. Mhm.
Shi abin da ya shafi gaba ɗaya wannan ne. Shi kuma wannan ɓangaren shi abin da ya shafi jinya ne.
Haka ne. Karatun ma zai zama da sauƙi kenan.
Karatun akwai bambanci, eh.
Aha, wannan ya fi sauƙi, ya fi na likita sauƙi.
Wannan ya ba dama ba za ka haɗa karatun likita da karatun ma'aikacin jinya ba.
Eh. Ah, haka ne.
Na'am.
Kuma sai muga kamar a asibitoci an fi buƙatar kowanne ma dai ana buƙata ko?
Kowanne ana buƙatan shi saboda kowanne da aikin shi.
Haka ne.
Amma yawansu an fi buƙatan ma'aikaci saboda shi aikin jinya, abin da shafi jinya kamar awa 24 ne.
Mm. Mm.
Ko da yaushe shi majinyaci yana buƙatan mai kula da shi.
To. Eh, gaskiya ne.
Saboda haka sa in ka duba a asibiti za ka samu cewa ma'aikatan jinya sun fi kowa yawa.
Eh, haka ne. Haka an fi buƙatar su.
Sannan kuma su an fi buƙatan su. Sannan kuma su aikinsu baya tsayawa.
Mm. Ko da yaushe.
Ko da yaushe ana yi. Ba zai yiwu ka zo ka samu wurin asibiti ba ma'aikacin jinya ba.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
Dole ne ma'aikacin asibiti ya zama ko da daddare ko da rana ko da safe ko da yaushe.
Eh. Za ka ga suna kula da mara lafiya wajen ba shi magani.
Suna kula da mara lafiya da komai da komai.
Eh, wasu ma sukan yi allura haka su sa ruwa haka da sauransu.
Dole eh, duk za mu zo kan wannan a insha Allah kan wannan abubuwan ayyukansu ɗin.
Haka ne. Ayyukansu kenan. Haka ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi, yayi kyau sosai.
Amin. Yeah.
Ma'ana bambancinsa dai da likita, shi likita shi zai magance cuta ne. Shi kuma wannan zai yi jinya ne da ceto rai da sauransu.
Shi zai kula da yawa da ce da sauran abubuwa, na'am. Shi ma likita yana ceton rai ne.
Oh, haka ne.
To amma kula da in yayi nashi zai bar mu shi ma'aikacin jinya shi ma ya zo yayi.
Eh. Ya ƙara gaba ya je wa wani.
Ya ƙara ya ci gaba da kula da shi ɗin.
Haka ne.
Na'am.
Haka ne. To a nan kenan za mu iya cewa ma'aikacin jinya aikinsa ya fi na likita wahala kenan da yawa.
Eh, aikin shi gaskiya aikin shi a yawa kula za ka samu cewa shi kusan aikin shi cikin kashi 10 kashi 7 kai tsaye yana yi da mara lafiyan ne shi.
Mm. Mm.
Duk aikin shi ma likitan haka ne.
Mm.
Amma za ka samu shi cewa ma'aikacin jinya shi ko da yaushe yana tare da mara lafiyan ne.
Mara lafiya. Haka ne.
Yana kula da shi ya yake mu'amala ya yake da sauransu.
Eh.
A cikin tambayoyin muka zo
Mafi yawa a wannan aikinsa za ka ga sun fi yawa akan na likita.
sun fi yawa akan likita saboda shi likita zai zo ya duba awanni, ya duba ga abin da ya kanshi ko aiki ne ya mishi, daga nan shi kenan ya gama nashi.
Eh, haka ne. Mm. Ta yiwu da safe ma kawai zai zo shi kenan ya tafi.
Ya duba shi ya ga abin da ya ce to a ci gaba da kula da shi. To kaga shi wannan ma'aikacin jinya shine zai ci gaba da kula da mara lafiya.
Haka ne. Mm, haka ne.
Na'am.
To yayi kyau sosai.
Na'am.
To sai tambayar mu ta gaba, shin dangane da shi abin da ya shafi aikin shi ma'aikacin jinya ɗin.
Na'am.
Kamar ya menene aikinsa kenan shi a asibiti, kuma ya taƙaita da asibiti ne kawai ko kuwa suna irin suna ambulance nan da muke gani haka, ya ayyukan nasu da yake?
Asibiti? Na'am. Eh. Lallai aikin ma'aikacin jinya yana yi a asibiti har da wajen asibiti. Da duk inda ya tsinci kanshi a matsayin ya taimaka ko a matsayin aikin lafiya.
To haka ne. Mm. Mm.
Akwai abin da ake kira asibiti da yawan mutane wasu ba su iya fahimtar cewa ba san cewa haƙiƙanin menene aikin ma'aikacin jinya a asibiti ba.
Eh. Mm.
Akwai abin da ake kira a turance dependent.
Mm. To na.
Shi ma'aikacin jinya yana cin gashin kanshi ne kamar maganar da nake gaya maka ba PA ba ne na likita.
Eh. Mhm.
Ma'ana kamar a ce maka ɗan aiki na likita, a'a.
Mm.
Shi ma yana cin gashin kanshi.
Ba irin mai taimakawa likita ba ne irin abun nan.
Yana taimaka ma likita wata abin da misali da yawan wasu mutane suka ɗauka cewa a'a shi ma'aikacin jinya kamar yaron aiki ne na likita.
Mm. Eh, gaskiya ne.
Abin da wasu suke ɗauka kenan.
Mafi yawa haka ne.
Mafi yawa suke ɗauka kenan.
Gaskiya ne.
To kuma wanda ba haka ba ne.
To.
Shi yasa ko a suna da wannan abubuwan kusan kashi uku ne. Akwai abin da ake ce mai independent, akwai abin da ake ce ma interdependent, akwai abin da ake ce ma dependent a turanci.
Mm. To. Mhm. Eh.
Ma'aikacin jinya yana iya cin gashin kanshi.
Mm. Haka.
Ma'aikacin jinya ya zamana suna
To afwan, cin gashin kai da ake magana.
na'am.
Misali kamar na lauyoyi, mutum ya je ya buɗe ofis ɗinsa ko kuwa a asibitin ne zai zama yana da ofis nashi daban?
Yauwa shi ma'aikacin jinya shine cewa a lokaci guda duka yana aiki akan mara lafiya ne amma yana da iya duba mara lafiya shi akan kanshi.
Eh. Mm. Eh. Shi akan kansa.
Akwai iya aikin da zai iya yi akan mara lafiya.
Mhm.
Na farko zai yi mara lafiya allura, zai iya ba shi magani
To. Wanda ya dace da ciwon da yake.
wanda ya dace da shi da duk wasu abubuwa wanda yake shi bai wuce wannan ɗin shi ba.
Haka ne. Ma'ana idan mara lafiya ya zo, shi idan ya duba shi zai ga wannan yana da buƙatar ya ga likita ne ko kuwa bai da buƙatar ya ga likita.
Na'am. Yi wannan yana da buƙatar ya ga likita, ya buga ya ga likita.
Mhm.
Sama da farko idan mara lafiya ya zo kaga shi ma'aikacin jinya shine zai fara duba ka. Ya duba ya hawan jinin ka yake, ya wannan ɗinka yake, ya komai da komai yake, shi zai fara maka tambayoyi.
Mhm. Mhm. Mm.
A to a ya kamata ka ga likita irin wane ne. Wasan a lokaci guda kaga yana aikin shi yana cin gashin kanshi na aikin ya duba mara lafiya da ya zo.
To. Eh.
Idan ya duba sai aikin ya fi ƙarfin shi to sai ya tura ma likita.
Haka ne. To. Haka ne.
So kaga a nan yana cin gashin kanshi, yana da haƙƙi ya duba mara lafiya.
Mm. Haka ne.
Yana da haƙƙi ya ce mai ga abin da ya kamata, yana da haƙƙi ya ce ga abin da ya kamata.
Mhm.
Duk yana da wannan ilimin.
Haka ne.
Amma kuma akwai iya adadin shi, shine wanda ake ce ma a turance Independent.
Mhm. To.
Duk yana da wannan daman yayi ya duba mara lafiya.
Mhm. Haka ne. Haka ne.
To sannan na biyu kuma shine ake ce ma interdependent.
Eh. Eh.
To wannan shine wanda tsakanin shi da likita ne kuma. Kamar misali mu ɗauka abin da ake ce ma paracentesis abnormalities.
To. Mm. To.
Wani kamar a ce cikin mutum ya kumbura, za kaman ruwa ne haka a ciki.
Eh. Eh.
So kaga a lokaci guda yawa za ga ya irin kaman ko ruwa ne, ruwa zai taru haka a cikin mutum ya kumbura haka da sauransu.
Ko iska.
Kaga yana buƙatar a cire wannan ruwan. To kaga a wannan shi ma'aikacin jinya ba zai yi shi kaɗai ba.
Haka ne.
Dole sai da likita.
Haka ne.
Haka likita ba zai yi shi kaɗai ba, sai da ma'aikacin lafiya.
Sai da ma'aikacin. Mhm.
Kaga ya zama inter independent, shine ake a turanci inter independent kenan. Kamar za a yi ma mutum bai da lafiya, ko akwai wani abu za a cire a cikin shi, ko fiɗa ko wani abu haka, ko za a cire ɗa ko wani abu haka.
Eh. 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 Eh.
Kaga likita ba zai yi shi kaɗai ba, dole sai da ma'aikacin jinya.
Mhm. Na gane.
Kaga duk na aikin ya zama inter independent kenan a turanci.
Haka ne, haka ne.
Duka dole za a yi aikin, amma dole likita zai yi aikin, amma sai da ma'aikacin jinya.
Mm. Haka ne. Shi zaka ga suna ɗan miƙo irin almakashi ne, wuƙa ce abun nan.
Da sauransu da wasu abubuwa yawa da wannan abubuwan.
Eh.
Saboda da yawansu kuma wasunsu sun yi aikin, sun gani, sun sha, suna da ƙwarewa akan abin sosai.
Haka ne. Mm. Haka ne. Ko wajen miƙa abu ma za ka ga sun san daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan za a buƙata.
So daga wa sai wane, daga wannan sai wannan, yauwa,
Dan haka yana miƙo hannu ba sai magana ba sai ka ga sun miƙa abin da ya dace.
ba sai ya yi magana ba, sun miƙa mishi.
Haka ne.
So kaga aiki ne wanda yake za a yi aiki ne na mara lafiya ne, amma yana buƙatan duka biyun.
Mm.
Yana buƙatar likita, yana buƙatar ma'aikacin jinya.
Mm. Haka ne.
Ma'aikacin jinya ba zai aikin shi ɗaya ba.
Eh lallai.
Haka likita ba zai aikin shi ɗaya ba.
Eh ƙwarai yana da buƙata.
Kowanne yana buƙatan kowa.
Haka ne.
Kaga a nan shi ma'aikacin jinya baya cin gashin kan shi kaɗai.
Mm. Haka ne.
Yana buƙatuwa zuwa ga likita.
Likita yana buƙata.
Haka shi ma likita a lokacin yana da buƙatuwa zuwa ga ma'aikacin jinya. To kaga a lokacin ana aiki ne tare.
Haka ne. Mm, ƙwarai da gaske.
Ba ana nufi cewa misali idan ma'aikacin jinya yana aiki tare da likita sai a ce a'a yaron likita ba ne ko ɗan aiki kamar da suke ɗauka.
Eh. Haka.
Lallai ba haka ba ne.
Haka ne.
Mutum ne mai ilimi, yana da ilimin da ya samu wannan ƙwarewa ta fannin abin da yake, kuma yana da masaniya a kan shi.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Amma a aiki abin da ya shafi lafiya, kowanne akwai iya adadin matakin shi inda ya kai.
Haka ne. Mm. Ne kai haka ne. In an je wajen sai a bar wa na gaba.
Sai a bar wurin ya tsaya.
Haka ne. Na gaba ya ɗora.
To ya gwada ya ɗora. To sannan kuma akwai abin da ke ce ma dependent na ukun kenan.
Eh, eh.
Shi a wannan kuma cewa shine kaman abubuwa kamar misali na abin da ya shafi prescription, watan rubuta magani.
Mm. Eh. Na'am. Eh.
Kaga ma'aikacin jinya bai da dama
Eh.
a asibiti ya rubuta magani.
Magani. Mhm.
Bai da dama.
To.
Akwai wanda shi kuma ba aikin shi ba ne. Amma daman shi ne, shine aikin shi a nan lokaci guda shine cewa to an rubuta magani. Daman shi shine ya ba mara lafiya magani. Lokaci ƙarfe kaza ya san cewa ya kamata mara lafiyan ne ya sha magani kaza, to zai ɗauko ya bashi.
Mhm. Ya bashi magani. Mhm. Haka ne.
Amma ba shi zai rubuta mashi cewa a bashi magani kaza.
Maganin ba.
Wannan likita ne. Kaga wannan kenan shi kuma a nan kuma ya dogara zuwa ga likita.
To haka ne. Eh ƙwarai da gaske. Haka ne. Sai abin da likita ya gama sannan shi sai ya tashi da aikata shi a aikace.
Baya cin gashin kanshi. Sai abin da likita yayi sai ya tashi ya ɗaura akan aika shi da aikace.
Shin ya rubuta to shi zai yi shi a aikace.
Shi zai yi shi aikace. Likita ya ce ya kamata a ba wannan mara lafiyan magani ɗaya da safe, da rana, da yamma.
Haka ne. Mm. Mm.
To shi aikin a nan ma'aikacin jinya shi kuma nashi aikin shi ne cewa ya bi wannan umarnin likita iri kaza,
Haka ne. Mm. Kuma maganin iri kaza misali. Haka ya tabbatar wannan maganin ne.
wannan maganin aka bayar shi.
Haka ne.
Kaga a wannan ya koma yana dogara ga mara lafiya, ga likita kenan.
Mm.
Baya cin gashin kanshi a wannan abu.
Haka ne. Haka ne.
So kaga ayyuka ne wanda suke ayyuka ne wanda shi mara lafiya wanda ke ma'aikacin jinya da yawan wasu mutane ba sa iya fahimtar cewa da ba sa iya fahimtar shi a asibiti.
Mm. Mm. Haka ne.
Misali ana ganin shi kaman wani ne wanda yake shi bai iya da wani abu tasiri, bai da wani abu sai abin likita iya wasu da aka shi.
Bai da wani aiki haka sai abin da aka bashi umarni.
Lallai ba haka ba ne. Akwai ayyuka wanda da yawa wanda shi gashin kanshi yana da daman yin shi.
Damar ya yi shi.
Amma kowane aiki akwai iyakan da zai iya yi.
Haka ne. Mm.
Sannan haka shi ma likitan akwai aikin da ba zai yiwu ba dole sai da ma'aikacin jinya.
Haka. Mm. Haka ne.
Shine kamar wanda na kawo ɗin nan, dole ana buƙatar ma'aikacin ya zo a yi, ya yi da sauran abubuwa.
Eh wajen abin da ya shafi aiki.
Wurin wannan duk za ka ga cewa to kuma shi a nan shi ma ma'aikacin jinya ba zai shi ɗaya ba.
Haka ne. Ta yiwu ma ma'aikacin jinya ba mai certificate ne zai zo wajen ba irin wannan.
Ba eh, sai ya zama mai mataki na kaza zai zo ya wannan abubuwan.
Lallai sai ya zama mai mataki haka. Mm.
Kamar ƙasashen da ci gaba za ka samu cewa kowanne irin mataki na ilimi da kake da shi da sauran za ka samu cewa akwai matakan aikinka
Haka ne. Mm. Haka ne. Da ba zai wuce wannan ba.
da ba zai wuce wannan ba. Saboda ƙwarewanka akan kaza shine zai baka dama yin aiki a wuri kaza.
Haka. Eh. Mm. Na haka ma kamar a digiri na biyu da aka bayani cewa mutum A shi ma'ana kiwon lafiya ko kuma ma'aikacin lafiya ɗin, ma'aikacin jinya, in yayi digiri na biyu yakan samu wani ɓangare ya karanta.
Yakan samu wani ɓangare ne ya karanta wanda zai ƙware a kai.
To in sanda za a irin aiki a wannan ɓangaren, to za ka ga su ne a wajen kenan.
Yauwa, za shi ma masani ne akan wannan. Kamar yadda zaka samu cewa muka yi magana akan aikin likita, shi ma wanda ya gama aikin likita zaka samu cewa ta ya je ya ƙware a fanni kaza.
Mhm. Eh.
To shi ma ma'aikacin jinya haka yake.
Eh. Sai su haɗu a nan sai su taimakawa juna.
Sai su haɗu a nan sai su a taimaka ma juna. Shi ne ake kira teamwork.
Haka ne.
Kowanne yana da ilimi, ya karatu, ya samu wannan ilimin nashi, to so zai amfani da shi a wannan lokacin.
Mm. Haka ne.
To a wannan lokacin za a zo aiki tare. Ba yana nufin cewa idan muna aiki tare da kai cewa kuma a'a kai yaro na ko ni yaron ka ba ne.
Haka ne. Eh. Eh, gaskiya.
A'a, ana taimaka ma juna ne.
Haka ne. Tunda wanda bai karatu ba zai iya zuwa wajen ba.
To da yawan mutane ba zai iya zuwa wurin ba. To da yawan mutane sai su ce a'a, ai wannan ma ma'aikacin jinya ne a asibiti. To abin da ake mutane kamar suna ɗaukar mutum irin bai da muhimmanci.
Mm. Haka ne. Bai da wani 'yanci.
Ka gane, kamar irin ai lalle ba haka ba ne. Lalle mutum ne wanda ke yana da muhimmanci, wanda kuma yana da cewa yana da 'yancinsa.
Eh. Eh. Kuma yana da 'yancinsa.
Akwai iya adadin dole ne sai shi ne ya kamata ya yi wannan abu wanda likita kuma ba zai ba.
Lallai kam. Wanda bai yi karatu ba zai zo yayi ba.
Ba zai yi ba.
Haka ne.
Wannan aiki wannan shine ke.
Kuma yana da dama duk inda ya ga dama yayi aiki.
Duk da ya ga dama ya aiki.
Haka ne.
Yauwa.
To tambayar mu anan, kamar wanda suke yawo a mota asibiti ɗin aka ɗauko mara lafiya. Su ma dai irin waƴannan nurse ɗin ne ko kuwa?
Eh, su wannan su ma nurse ne, akwai kashe-kashen su kuma ɓangaren su ma za mu zo su.
To sai suna da bambanci da waƴannan na asibiti kenan wadda.
Insha Allah. Suna da bambanci. Suna da kowanne inda yake aiki, akwai bambanci inda ake kiran shi.
Eh. Eh. To abin da nake nufi a nan, su ma za mu kira su nurse ko kuwa likitoci ne su waɗannan?
Eh, su ma duk ma'aikatan lafiya ne. A su ma ma'aikatan lafiya ne.
Aha, ma'aikatan jinya.
Ai dama masu wannan su ma ɗin zaka ma'aikatan jinya ne a lokaci guda.
Mhm. Haka ne.
In ka za a cikin wannan motar ta ambulance da ake yi, za ka da ma'aikatan jinya za ka sun fi yawa a ciki.
Eh.
Sannan haka za a haɗa su da koda likita ɗaya ne.
Mhm. To haka ne.
Wani lokaci kuma za ka samu duk ma'aikatan jinya ne a ciki, ba likita a ciki.
Eh.
Amma su ne saboda in an samu mara lafiya ko Allah ya kyauta wani hatsari ya faru ko wani abu ya faru, su ne za su yi wa mutum,
Haka ne. Mm. Eh, kamar yadda aka faɗa a farko, su suka san za su ɗauki mutum, yanda za su ajiye shi, yanda za su kwantar da shi.
da su ɗauki mutum da yadda za su ajiye shi, me ya kamata a yi mishi da sauransu, yana buƙatar kaza ne a ceto ransa.
Haka ne. A dai ceto ransa.
A yi mishi jini ne a jikin shi, a wanke jinin ne, a sa mishi wannan, a tsaida jinin ne, a yi mishi wasu allura ne, a'a numfashin shi ne ke a ce duk wannan abubuwan su suke da ilimin da za su yi wannan abubuwan.
Haka ne. Haka ne.
Kaga a lokaci guda ba likita ba ne zai yi wannan aikin, su ya kamata aikin su ne.
Haka ne. Mm.
Kaga ilimin su shi ya ba su daman su yi wani aikin.
Haka ne. Shi zai ba su dama su yi wannan ƙwarai da gaske. Haka ne.
So kaga mutum wanda yake da ilimi akan abu ba ka ce mishi kuma a'a yaron wani ne.
Mm. Yaron wani ne ko wani kaza kaza. Haka ne. Gaskiya ne.
Yauwa, shi yasa zaka da yawan wasu sai su ce mai mutum a'a ai kaza, lalle suna da gayan muhimmanci. Zaka samu cewa suna da ƙwarewa akan wannan abu.
Mm.
Yanzu misali kamar ƙasashen da suka gama, su wanda ake kira wa'annan ana kiransu kamar da kake magana ɗin nan masu zama a ambulance nan ana kiransu emergency.
Lallai. Mm. Mm. Eh.
Shi ma ana koyar da su ilimi ne na daban, course ne musamman ake kiranshi emergency.
Haka. Haka ne.
Amma ban taɓa sanin ana yin courses ɗin ba ma misali sai a irin nan ƙasashen.
Mm. To shi abin da ya shafi wannan.
Shi abin da ya shafi wannan kamar taimakon gaggawa, digiri ake yin shi na musamman shi a wannan.
Kamar taimakon gaggawa da ake cewa, da ake cewa. Mm.
Za ka yi karatu ne har ka yi digiri a kan shi.
Mm. Shi kaɗai wannan.
Shi kaɗai akan yanda ake yan ɓangarorin da ake tafi da abin da ya shafi mu'amala da irin waɗannan marasa lafiya na gaggawa.
Da ɓangarorinsa. Marasa lafiya. Ta yiwu har tuƙin mota ma. Duk zai zama a ciki.
Ko mene ne? Eh, da yanda za a ɗauko, yauwa, da yanda za a ɗauko mara lafiya wanda yake cikin irin wannan hali da yanda ya kamata a mai su.
Tunda su a mota ne. Mm.
To kaga su wannan suna koyar da akwai ana koyar da ilimin shi da digiri akan wannan fannin.
Haka ne.
Saboda haka sa duk wanda za ka gan shi ma yana aiki da wannan, yana aiki a irin wannan fannin, za ka samu fannin shi ne.
Haka. Mm. Eh, lallai kam. Likita aka kawo ba zai iya ba.
Ba likita aka ba zai iya ba saboda ba fannin shi ba ne.
Haka ne. Eh.
Shi fannin shi ne wannan.
Ta yiwu ma ba za a kira su nurse ba su waɗannan.
Su ma duk nurses ne, amma kuma wannan ɓangaren emergency su suke.
Aha.
Su sun ƙware, su kuma ba za a kai ba za a ga suna aiki a can irin wannan ɗin ba.
Haka ne. Asibiti ba wajen aiki ko wajen tiyata ko wani abu makamancin.
Eh, wurin wannan ɗin su dama aikinsu a wannan ɗin abin yake.
Mm. Su dai su ɗauko su kawo asibiti sun gama.
Su ɗauko su kawo saboda irin wannan ayyukan su suka sani mutum numfashin zai gudu ya to za ga an koyar da su, an koyar da su ta wannan fannin.
Mm.
Saboda haka sukan taimaka wurin salwantar rai.
Haka ne. Eh.
Ai da yawan misalan da yawan abin da yake faruwa misali a irin ƙasashen mu da ga ake samun wannan matsala, za ka samu an yi hatsari, Allah ya kyauta, a bayan hatsari to za ka samu rashin irin wa'innan mutanen sai a bar mutum.
Mm. Mm. Haka ne. Waƴannan mutanen a kusa. Mm.
Wani za ka samu a lokaci guda ya ji ciwo ba a sani ba sai wani cuta ya shiga, misali cutar tetanus sai ya shiga, ba a sani ba har ya shiga cikin hannun
Mm. Subhanallah. Eh. Mm.
har yi wannan abubuwan. So kaga a nan duk inda kake tafiya za ka samu akwai irin wa'innan motocin, so akwai irin wa'innan mutanen wanda su ƙwararru ne akan wannan abubuwan.
Gaskiya. Mm. Haka ne.
Da abu ya faru za ka gansu a wurin.
Eh. Haka ne.
Kafin a ɗauki mutum a sa shi a cikin wannan mota a kai shi asibiti, sun yi mashi duk wani abubuwa da suka san ya kamata a yi mashi kafin a kai shi ga likita, ga mai jinya a kai shi ga likita.
Mm. Ya kamata kafin a kai shi ga mai jinya. Haka ne.
Za su yi nasu. So amma mu za ka samu cewa an yi abin babu irin wa'innan mutanen.
Mm. Mutanen gari su za su ɗauka su kai.
Mutanen gida za su ɗauka na farko ma ba sai za su ɗauki mara lafiyan ba.
An ɗauke shi ne kawai an dai a sa shi a moto. Wani irin moto ya kamata a sa shi ko an dai sa shi a moto, an buɗe cikin moto an sa shi.
Ta yiwu ma a babur za a kai shi.
Za a kai shi. Wani ma ba motan.
Mm.
A mashin za a ɗauke shi.
Lallai kam.
Kaga da irin wannan abubuwan. So sannan a ɗauki mutum mara lafiya, shin a ɗauke shi a wani irin yanayi aka ɗauke shi? Kaga yana buƙatar a san cewa to a wani irin kwanciya ya kamata ya yi.
Mm. Haka ne.
Haka za ka samu cewa kamar mu irin ƙasashen da suka ci gaba nan, za ka samu cewa gadonsu na mara lafiya za ka samu cewa ana ɗaga shi, ana rage shi, ana ƙara shi.
Mm. Mm. Mm.
So kowane mara lafiya daban-daban, kowane mara lafiya akwai irin yanayin kwantar da shi da ya kamata a kai.
Haka ne kuma ɓangarori daban daban. Haka ne.
Kaga ilimi ne na ƙwarewa akan abu na kula da mara lafiya.
Mm.
Wanda bai yi wannan ilimin babu yadda za a zo yi wannan aikin.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
So kaga ya kamata a ce akwai irin wannan. To su a nan ƙasashen da suka ci gaba suna koyar da irin wannan ilimin ta yanda za ka koyi ya ya kamata ka riƙe mara lafiya idan abu ya faru, ya ya kamata ya sauransu.
Mm. Mm. Haka ne.
Duk ana koyar da su wannan abu ɓangarorin.
Mm. Haka ne.
Na'am.
Na'am. To kamar a farko kun ce shi abin da ya shafi ma'aikacin jinya yana iya aiki a asibiti, yana iya aiki a wajen asibiti.
Na'am.
To yanzu kamar an mana bayanin aikinsa na cikin asibiti.
Na'am.
To kamar ya a wajen asibitin shi a gidansu ko kuwa ya abin yake zai zama na aikinsa na wajen asibiti?
Na'am. Aiki a waje na asibiti, ka san mai aikin lafiya kullum yana aikin ceton rai ne.
Mm. Mm. Mm.
Misali ko da a gida ne za ka samu cewa akwai maƙota ko a gida wani ya samu an haihuwa ta samu an samu mara lafiya tun akwai shi a kira wance.
Eh, musamman haihuwa ta zo sai ka ji an ce a kira wance ai haka ne.
To kaga akwai ma'aikacin lafiya a asibiti take aiki, tana aiki a asibiti ba san wani ɓangare take ba.
A asibiti kawai take aiki. Ace ai tana aiki a asibiti ba a san wane ɓangare ba.
Ka fahimci wani abu ɗaya kenan. To da irin wannan akan iya samun matsala.
Na'am.
So amma idan akwai ma'aikacin jinya zai iya taimako na gaggawa a lokacin a nan gida kafin a tafi asibiti.
Mm. A nan gida. Mm. Haka ne.
Zai iya abin da ya kamata ya yi, ya ce to a ɗauki wannan mara lafiya a kai shi asibiti.
Mm. Mm.
Kaga aikin shi a wajen asibiti kenan.
Mm.
To a wannan a lokaci guda kuma shi ne ke maka magana kamar da na ce maka a lokaci guda yana cin gashin kanshi, shine independent.
Mm. Haka.
A lokaci guda kuma a irin wannan lokacin zai iya rubuta maka magani ya ce a ba mara lafiya magani kaza.
To a nan a wajen asibiti kenan.
A nan a irin wannan yanayi da mara
Mhm. Taimakon gaggawa ɗin haka.
ya samu wannan.
Haka ne.
Zai iya yin wannan ya ce to aikinsa kenan a asibiti a ba magani, a ba mara lafiya magani kaza.
Aikinsa kenan a wajen asibiti, eh. Mm.
Saboda yana da ilimin wannan abu.
Haka ne.
Amma ya san iya adad, iya matakin aikin da zai iya yi.
To haka ne.
Kamar wanda ba ma'aikacin jinya ba ne, babu yanda za a zo ya ce a'a ya za a yi ma alluran nan mara lafiya ne yana kwance.
Mm.
Bai san irin alluran da ya kamata a yi mishi ba. Amma ma'aikacin jinya ya san cewa allura kaza ya kamata a yi mishi, magani kaza ya kamata a yi mishi.
Haka. Eh, haka ne.
Na farko ya iya alluran.
Ƙwarai da gaske.
Shi zai mai alluran.
Eh, wace iri ya kamata a bashi?
Ya san wani magani wace iri ya kamata a yi mishi. Kaga wannan a lokaci guda duk yana da daman yin wannan abubuwan.
Mm.
Ba za a ce dole sai likita ya zo zai mai allura ba.
Mm.
Ba za a ce dole sai likita ya zo zai ba shi wannan maganin ba.
Mm.
Saboda ya san ilimin shi, ya san abin da ya kamata ya sha a daidai wannan lokacin.
Haka ne. Mm. Haka ne.
So kaga a nan yana cin gashin kanshi, dama ta bashi irin wannan.
Mm.
Duk yayi wannan abubuwan ya ba mara lafiya magani a lokacin da yake buƙata saboda a samu a ceto ran mara lafiya.
Haka ne. Eh.
So amma abin da ake magana ta rashin cin gashin kai shine ya rubuta prescription cewa a asibiti ya ɗauki takarda da biro ya rubuta ya ce a ba mara lafiya magani kaza.
Haka ne. Mm. Eh.
Wannan ba aikin shi ba ne.
A asibiti kenan.
Wannan zai jira likita. Eh, zai jira likita.
Haka ne.
So likita ya rubuta an abun nan to nashi shine cewa ya tabbatar cewa maganin da likita ya rubuta shi aka kawo.
Eh. Mm. Shine aikinsa.
Shine aikin shi. Sannan kuma yanda likita ya ce a sha haka aka sha, haka mara lafiyan ya sha.
Sha sha haka aka sha.
Kaga duk aikin shi ne wannan.
Mm.
Ya kula da wannan.
Eh.
Kaga a lokaci guda kaga yana komawa zuwa ga likita ne.
Eh, haka ne.
Yauwa.
To ban sani ba, ko akwai wata rawa ta musamman da shi ma'aikacin lafiya yake takawa a irin wannan ɓangarori na asibiti ko na gida? Amma da yake an riga an yi bayanin dai ayyukansa a taƙaice. To ta yiwu kuma za mu samu wata rawa ta musamman da yake takawa a wurare irin wannan na jinya a gida ko kuma asibiti.
Na'am.
To amma kafin mu je ga amsa ita wannan tambaya ɗin, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci.
Okay.
In sha Allah masu kallon mu, in sha Allah za mu ɗan huta kuma sai ku huta a biyo mu da wannan in sha Allah.